أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, dukkan yabo ya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala da Allah subhanahu wa ta'ala ya ara mana rayuwa har muka tsinci kanmu a wannan wata da muka shiga. A wannan wata, wata ne mai ɗimbin daraja, wata ne mai ɗimbin alkhairi, wata ne wanda manzon rahama sallallahu alaihi wasallam yake yawan azumi a cikin shi, wanda a wannan wata ne manzon rahama yake cewa ana ɗaukaka ayyuka, ana gafarta zunubai, ana amsa du'a'in al'umma. Sai manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce yana so a ɗaga ayyukansa da kuma da ayyukansa ya zamanto an ɗaukaka su yana tare da azumi. So wannan wata ne wanda ya kamata dukkanin al'ummar musulmi su ci gaba da azumtar wannan wata domin falalar da yake ciki, kuma a yi ta addu'a Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ikon ganin wata Ramadan. Sahabban manzon rahama sallallahu alaihi wasallam sun kasance idan suka yi azumin wata Ramadan, za su yi ta roƙon Allah tsawon wata 6 Allah ya nuna musu wani Ramadan. Haka idan ya zo ya wuce, haka za su yi ta yi. In kuma ya wuce, za su yi ta, kafin ya zo za su yi ta addu'a, idan ya zo ya wuce kuma za su yi ta addu'a Allah ya ƙara nuna musu. Wannan dama ce wadda da kai da ke da ni ya kamata mu yi amfani da ita, domin a yanzu muke numfashi. A lokacin da numfashinmu ya katse, shikenan dukkan wani aiki ya ƙare. To kun ga yanzu ne muke da dama istighfari, salatin annabi, hailala da sadaka, sada zumunci da dukkan abin da ya samu. Musamman karatun Alkur'ani yana da ɗimbin daraja a kowane irin wata, musamman wannan wata da kuma wata Ramadan da za mu shiga. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya yafe muna laifukan mu, ya ɗora mu bisa daidai. Wannan dama ce wadda za mu yi ma ƙasashen mu addu'a domin zaman lafiya, domin kuma samun kwanciyar hankali. Ya kamata ka san wannan ƙasa taka ce, duk ƙasar da kake ciki ƙasar ka ce, ba ka da wadda ta fita. To ya kamata mu ci gaba da addu'o'i Allah subhanahu wata'ala ya zaunar da mu lafiya, kuma mu ci gaba da aikin alkhairi. Aikin alkhairi bai da kaɗan, bai da yawa. Kakka ruɗu ka ce kai baka da shi. Dan abin da Allah subhanahu wata'ala ya gutsura maka a ciki zaka riƙa dan ma Ubangiji. Wannan shine in an tattara a lahira zaka yi mamaki, zaki mamaki. Masu.